Labaran nishaɗi Corona: Fitaccen mawaƙi Ali Jita ya bayyana fargaba kan tasirin kulle a kan mawaƙa. Da yawa al'ummar ƙasar nan suna fargabar sake shiga dokar kulle irin wadda aka sha ta tsawon watanni a baya saboda annobar corona, ciki har da mawaƙin Hausa Ali Isa Jita. Shahararren mawaƙin ya bi sahun 'yan Najeriya a soshiyal midiya yana roƙon a jinkirta saka dokar kulle saboda ba ya son mayarwa mutane kuɗinsu na waƙa da ya riga ya karɓa. Ali Jita ya ce a bari sai watan Maris kafin a saka dokar kulle. Rayuwar mawaƙa na da muhimmanci, ba zan iya mayarwa da mutane kuɗinsu ba, na gama shiri da kashe kuɗin, inji shi cikin wani saƙo da ya wallafa a shafin nasa na Twitter. Ya ƙara da cewa dama tuni mawaƙa suka shiga matsin rayuwa tun daga farkon wannan shekarar. Dubban 'yan Najeriya ma na ta bayyana ra'ayoyinsu game da dokar kulle wadda gwamnatin tarayya take son ƙara ɓullowa da shi bayan ƙaruwar masu kamuwa da cutar corona a ƙasar. Labaran nishaɗi: Hisba da masu gidajen kallo sun samu cimma matsaya a Kano. Hukumar Hisba na jihar Kano ta yi sulhu da masu gidajen kallo da wuraren shaƙatawa da kuma masu ɗakunan taro a faɗin jihar. A ranar Talata da ya gabata ne hukumar ta gana da shugabannin ƙungiyoyinsu domin tattaunawa yadda za a samu daidaito a tsakanin wajen gudanar da ayyukansu. Babban kwamandan Hisba na jihar, Malam Haruna Ibn Sina, ya ce, "Muna fatan masu gidajen kallo da wuraren shaƙatawa su sanya Musulunci a cikin ayyukansu." Ya ƙara da cewa ba gaskiya ba ne labarin da ake yaɗawa cewa hukumar za ta rufe gidajen kallo ko wuraren shaƙatawa domin ba ta da hurumin yin haka. Ibn Sina ya ce za su yi haɗin gwiwa da shugabannin ƙungiyoyi ta yadda za su riƙa yin aiki tare domin tabbatar da ba ta keta dokokin Musulunci ba. Manyan abubuwan da Hisba ta ja hankalin ƙungiyoyi sun haɗa da sanya idanu kan ƙananan yara waɗanda shekarunsu ba su kai na girma ba da ke zuwa wuraren nasu, hana masu shaye-shayen miyagun ƙwayoyi shiga wuraren da kuma batun zuwa 'yan mata wuraren shaƙatawa barkatai. Da yake mayar da jawabi a madadin ƙungiyoyin, Malam Murtala Tijjani ya yaba wa hukumar kan yadda ta nuna damuwa a gare su har ta gayyace su domin tattaunawa da su. Idan mai karatu bai manta ba, a baya-bayan nan muka kawo muku labarin cewa hukumar Hisba ta yi iƙirarin hana yin duk wani nau'in shagalin biki da daddare, musamman ma fati, wanda ta ce yana hana 'yan biki yin sallar magariba da isha.